Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan hukunce-hukuncen nuna sakina da tanwini, inda muka ce suna da hukunce-hukunce guda huɗu. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu ɗauki hukunci na farko mu yi bayani. Hukuncin kuwa shine al-izhar. Za mu yi bayanin shi a lughatan, ma'ana a harshen Larabci, wasu ilahin kuma da bayanin malamai. Ma'ana idan Balarabe ya ce al-izhar, me yake nufi, sannan kuma a ilmance me malamai suka ce. Al-izhar lughatan, ma'ana izhari a lugar Larabci, huwa al-bayan, shine bayyanarwa, ma'ana a bayyanar da nuna sakina ko tanwini. Wasu ilahan, a bayanin malamai, fa huwa ikhraju kulli harfin, shine fitar da kowane harafi, min makhrijihi, daga mafitarsa, min ghairi gunna, ba tare da gunna ba. Ma'ana izhari ba a yi mai gunna. Tun yanzu mu riƙe wannan, izhar bai son gunna, ba a yi mai gunna. Wa hurufuhu sittatun, hakanan haruffansa guda shidda ne. Wahiya, su ne: alhamzatu, akwai hamza, wal ha'u, akwai ha'un, ma'ana ha babba, wal ainu, da ainun, wal ha'u, da ha'un, wal ghainu, da ghainun, wal kha'u, da kha'un. Waɗannan su ne haruffa na izhar. Malamai sun ba da wata shortcut ko kuma yadda za ka yi ka faɗe su a sauƙaƙe cikin wani baiti. Wannan baitin gashi nan: Akhi haka ilman hazahu ghairu khasirin. Ma'ana in ka zo ka ce akhi, sai ka ɗebe hamza, haka sai ka ɗebe ha'un, ilman ga ainun nan, hazahu ga ha'un nan, ghairu ga ghainun nan, khasirin ga kha'un nan. Idan muka duba, ga sunan sun fito ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har guda shida kamar yadda suka fito a nan. A taƙaice, saƙon da nake so in isa muna a nan shine izhari ga lugar Larabci shine bayyanarwa. Ga bayanin malamai shi kuma shine fitar da kowane harafi daga mafitarsa ba tare da yin gunna ba. Kuma izhari yana da haruffa guda shidda. Na farko akwai alhamza, na biyu akwai ha'u, na uku akwai ainun, na huɗu akwai ha'un, na biyar akwai ghainun, na shidda akwai kha'un. Insha Allah ta'ala nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.